Hanifa!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar, me muke yi a nan? Haidar, wa ya kawo mu nan?
Haidar. Hanifa, me yake akan gadona? Hanifa, bai kamata a ce mun yi wannan abun ba. Me ya kawo ki kan gadona, Hanifa?
Haidar, me muke yi a nan? Wa ya kawo ni nan?
Hai, ban san komai akai ba, Hanifa. Me ya kawo ki kan gadona, Hanifa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane wannan abun ba, Haidar.
Me kake so gado na?
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kus kuma, Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft, za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne
jaragama. Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai. ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa, Wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Ƙanin miji.
Yaya! Yaya! Yaya, ka tashi. Wallahi ba abin da muka yi.
Allah ka tashi.
Wallahi ba mu koyi ba, yaya. Mu shirya mu je mu tafi asibiti. Mu shirya.
Ina za ka ne naga kana haɗa kaya?
Wallahi mama, gida zan wuce.
Ban gane ba. Gida haka tafi?
Eh wallahi mama, ai tafiya ce ta ɗan zo min bakatatan, ni kaina ban san da ita ba.
To yanzu ya za a yi ma a ce za ka tafi? Ka bar gidan nan, Alhaji ma bai sani ba. Kuma ka san yanzu Alhaji ya fita.
Ai mama, zan dawo nan ba da jimawa ba, a nan kusa insha Allah. Tafiya ce ni kaina ban san da ita ba, wani abu ne dan sa zan je din.
To amma dai saboda Allah Khalil, yanzu gidan ƴar uwar nan taka ma fa ba fa da kai aka bikin nan ba. Kuma ka zo dan Allah ka tabbata ganka ba? Ha ba, ai ba za ta ji daɗi ba.
Da kin batta mama, in na tashi zuwa na gaba, tunda na ce nan kusa zan dawo, sai in je in ganta insha Allah.
A'a Khalil, abin da nake so da kai yanzu ko ka shirya ko kuma a kira ta ta zo ku gaisa. Kawai shine.
To ki bari zan kira ta a waya.
Yawwa.
Zan kira ta a waya sai mu gaisa.
Yawwa, to shikenan.
Ba damuwa insha Allah inda wannan ne.
To shikenan.
Hanifa, wannan ba lokaci bane da kuka. Kuka ba zai taɓa canja wannan abin da muke ciki ba. Kamata yi mu tsaya mu tunkari abin da yake same mu.
Haidar, wannan ba jarrabawa ba ce ba. Masifa ce gagaruma ta tunkare mu. Habib ya kama mu cikin yanayin da bai dace ba. Yanzu idan Allah ya bashi lafiya ya tashi ya tambaye mu, wace amsa za mu bashi?
Ni ma na san ba mu da amsar da za mu bashi. Amma da ni da ke mun san ba mu aikata ba, kuma Allah yana kallon mu.
Haidar, ni da kai ne kaɗai muka san ba mu aikata haka ba. Amma shi fa da mutanen gari da wani ido za su kalle mu idan ya ba su labari?
Allah yana kallon mu kuma ya san ba mu aikata ba. Saboda haka, kwantar da hankalinki.
Hello Hanifa.
Hello Khalil.
Lafiya lau wallahi, ai ga ni na zo ma, kin ga har ina ƙoƙarin tafiya. Mama ta ce lallai sai na kira ki mun gaisa tunda ban samu na zo ba.
Yaushe za ka koma?
Eh wallahi, yanzu haka ma gashi na shirya zan tafi, na haɗa kayana, mama ce ta ce lallai sai na kira ki mun yi sallama.
Ka je kawai Khalil, ba za mu iya haɗuwa ba. Yanzu haka muna asibiti. Habib ba shi da lafiya.
Subhanallahi. Wane ne Habib?
Mijina ne.
Kuna wani asibiti?
Ka je kawai Khalil, wataran idan ka zo ma gaisa. Ba na cikin kwanciyar hankali.
To shikenan, Allah ya bashi lafiya.
Khalil, me ya samu Habibin?
Ta ce mun bashi da lafiya, suna asibiti.
A'a, ba shi da lafiya amma bata kaga kira min ita. Kira min ita. Yawwa.
Ta shiga. Ta shiga, ta fara.
Yawwa. Hanifa?
Na'am Umma.
Wai me yake damun ki ne? Me matsalar ki ne? Ya za a yi mijinki bai da lafiya har a kai shi asibiti? Eh, baki kira gida ma kin faɗa ba.
Ki haƙuri Umma, a ruɗe muke shi yasa ba mu kira kowa ba.
Yanzu kin ga, na ji a ruɗe kuke ko? To wani asibiti ne?
Ba komai Umma, ba sai kun zo ba.
Ina tambaya ki, ki bani amsa mana, wani asibiti ne? To shikenan, ga mu nan, ga mu nan zuwa. Ungo.
Jamila, ga mu dai a Kano. Yanzu ina tunanin ofis ɗin ya Habib za mu je ko?
Amma kana tunanin ya kamata mu je ofis ɗin shi mu je mu tunkare shi da irin wannan maganan kuwa?
To, Jamila, abin da ya dace kenan. In ba mu je ofis ɗin shi muka tunkare shi ba, ina kike so mu same shi mu yi wannan maganar da shi?
Kana jin samun shi a wajen aiki zai yi kuwa? Ai gwara mu je gida mu je mu same shi.
Jamila, ni gaskiya a gani na gwara mu same shi a ofis ɗin mu yi magana da shi. Saboda idan gida ne fa ga Haidar ga Hanifa suna nan.
Amma na ga duk wannan abubuwan da muke yi dan su muke yi, dan farin cikin su muke wannan abubuwan.
Haka ne Jamila, amma gaskiya dan mun je ofis ɗin shi mun same shi ina ga ba wani matsala ba ne. Kawai ya kamata mu je ofis ɗin ne kawai mu san mu yi duk maganar da za mu yi ko mu je mu gaya masa duk abin da yake faruwa a can.
To, ka san ofisin nashi?
A ofis ɗin ya Habib na sani mana. Kawai yanzu abin da za a yi, mu nemi mai adaidaita sahu sai ya kai mu. Ɗan tsaya, tsaya mu samu adaidaita sahu a nan.
Ina mutu Rabbi gyara min makoma. Ciwo a cikin jiki yake ta girma. Rayuwa da
Hello? Hello? Eh?
Ƙanin miji ne.
Habibu aka kai asibiti? Habibu? Me ya same shi? Ikon Allah, ɗazun nan fa muka yi sallama da shi. Wani asibitin ne? Ha.
Dakta, da Allah ya jikin mara lafiyar nan da farko?
Eh to, jikin shi alhamdulillah. Gaskiya yana dai buƙatar hutu. Ku ƴan uwan shi ne?
Eh, mu ne muka kawo shi.
Gaskiya ne. Yana samun sauƙi insha Allah.
Amma dan Allah doctor, yayana zai samu lafiya kuwa?
Eh to, ka riga ka sani. Duk mahalukin da ka gan shi ya zo asibiti ya zo ne ya nemi rayuwa. Ma'ana ya samu lafiya kuma ya ci gaba da rayuwa. Amma shi samun sauƙi da rayuwa yana hannun Allah.
Amma dakta, dan Allah zai tashi?
To, ɗan uwanka ya samu shock wanda ya leading ɗin shi to paralyze. So, abin da muke buƙata shine mu aikata ayyukan da mu suka dace mu yi akan shi don mu sama mai rayuwa, mu sama mai lafiya. So, wannan shine abin da muke buƙata.
Yan uwan shi ne? Sai ku ci gaba da addu'a, Allah shi tsare. Thank you.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu idan Habib ya mutu bai tashi ba, zai mutu da tunanin mun ci amanar shi ne ba.
Habiba, ki kwantar da hankali. Habib ba zai mutu ba, insha Allah. Zai tashi kuma zai tabbatar da cewa ba ci amanar sa ba.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
sannu haka? Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi, ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi mana, wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai, ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi, ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India. Daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani Yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da.
Hanifa, ya jikin nashi?
Jikin da sauƙi sosai.
Yana ciki ne?
Eh, yana ciki, likitoci suna kansa. Hanifa, bari in je kasa wajen likita.
Haidar, daga gidanmu nan.
Ah, masha Allah.
Yaya? Ka fito ga yaya na ku gaisa.
Okay.
Sannu.
Barka dai. Ya gajiya?
Wannan ba.
Ɗan makarantarmu ne a Kano yake, sunan Shaida.
To. Yayi kyau.
Ina za ka je ne, yaya?
Zan ɗan je kasuwa ne, mama ta aike ni.
Kam sai ka dawo.
A dawo lafiya.
Haidar, zo mu shiga.
Okay, to mana.
Bismillah, assalamu alaikum.
To me yake damunsa ne?
Cewa suka yi wai ciwon zuciya ya kamu da shi da paralyze.
Bugun zuciya da paralyze duk gaba ɗaya lokaci guda? To dama can ina wannan ciwon ne?
Wallahi ban sani ba, amma ban sani ba ko ɗan uwansa ya sani.
Na san wannan kayan.
Anya kuwa ka san shi, shi fa a nan garin yake. Bari in bi shi, likita ya ce wai akwai wasu 'yan kuɗi da za a biya za a sassi wani abu.
Mama, wannan kanin mijin Hanifan da ya fita ba shi ba ne Haidar?
Eh, na haka dai na ji ana ce masa.
In dai sunansa Haidar to na san shi.
Ka san shi?
Kwarai kuwa. Hanifa bata baki labarinsa ba?
A'a, to ai ni bata bani, ban san shi ba, bata bani wani labarin sa ba. Amma kadda ko wani dai ka gani kama ce.
Ina, wannan da ya wuce shine Haidar. Saurayin Hanifa ne tun suna makaranta, ta san shi ya santa.
Ka tabbatar da wannan shine saurayinta a makaranta? Kuma makarantarsa ɗaya?
Kwarai kuwa, na san shi fa ya san ni, har gaisawa mun taɓa yi da shi, kiri da kiri na san shi ya san ni. Wallahi shi ne. Idan kuma kina tantama, ki kira umma na ki tambaye ta.
Tabbas idan wannan maganar da ka gaya min gaskiya ce, Hanifa tana da manya-manyan tambayoyi da za ta amsa da kanta.
Hanifa, ya zaki haka? Kin san cewa ɗan uwan nan naku zai zo asibitin nan? Amma shine baki gaya min ba, kika bari ya zo, yanzu gashi ya zo ya gane ni.
Wallahi ni ma ban san tare za su zo da mama ba. Kana ji a gaban ka muka yi waya da shi. Na ce ita fa ba sai mun haɗu ba. Ya haɗa ni da mama muka yi magana kawai sai gani ne sun zo tare.
Shikenan. Kin ga yanzu ya riga ya gan mu tare, kuma na san dole sai ya gaya wa mutane alaƙar da ke tsakaninmu da ke a makaranta.
Yanzu ba ma tsoron kowa. Dama Habib ne. To kuma ya zo ya ritsa mu. Hakan ya yi sakamakon rashin lafiyarsa. To yanzu tsoron wa za mu ji?
Dole mu ji tsoron mutane fa ne ba. Yanzu in mutane suka ji labarin cewa mu masoya ne tun a makaranta, kuma yanzu gashi ya zo ya ritsa mu, ya tabbatar da cewa ya gan mu, idan duniya ta ji wannan abin da wani idan mutane za su kalle mu?
Tabbas dole mutane za su yi zargin mu. Wasu ma za su ga kamar da gangan muka dan mahaifar masa da ciwon kawai ya kauce ya ba mu guri.
Tabbas haka ne. Ni ma abin da nake ta tsoro kenan, saboda rayuwar mu tana cikin hatsari. Ko Habib ya rayu, ko yaya Habib kai ya rayu, rayuwar mu tana cikin matsala.
Idan Habib ya mutu, matsalar mu sai ta ninka wacce muke ciki a yanzu, domin idanuwa dole za su dawo kanmu.
Haka ne.
Sannan idan ya rayu, zai gaya wa duniya abin da muka aikata, saboda a tunaninsa cin amanarsa muke lokacin da izo ya kama mu a ɗaki.
Tabbas haka ne. Lallai muna cikin haɗari. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne zai fitar da mu daga wannan halin da muke ciki.
Hello Umma.
Khalil, har ka taho ne?
A'a, ban taho ba. Na biya ta asibiti ne.
Asibiti kuma? Waye ba shi da lafiya?
A Habib ne, mijin Hanifa.
Mijin nata da ta aura kwanan nan?
Eh, shi.
Allah, me ya same shi?
Wallahi ciwon bugun zuciya ne ya same shi da kuma ciwon ɓarin jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ciwon ya same shi?
Yau dai zan kawo shi. Har na shirya ma zan taho, sai muka yi waya da Hanifa ta ce min ai suna asibiti, shine muka taho tare da mama.
Allah ya ba shi lafiya. Zan kira su ko in ji.
Amma mama fa akwai wani abu da ya ɗaure min kai. Ban sani ba dai ko kin sani.
Menene, Khalil?
Kin tuna Haidar? Wani saurayin Hanifa wanda ya taɓa zuwa gida ya gaishe ki wani lokaci?
Khalil, ba sai ka min bayani ba, na gane shi. Me kake so ka gaya min?
Na gan shi a asibitin tare da Hanifa. Ashe shi ne ƙanin mijinta?
Amma dai baka gaya kowa wannan magana ba ko?
A'a, Umma, akwai matsala ne idan wani ya san da wannan al'amarin?
Akwai gagarumin matsala kuwa. Ba na so ka gaya kowa, ka bar abin a ranka.
Umma, ta yaya za a yi shiru da wannan babban al'amari? Kin kuwa san yadda Hanifa take bala'in son Haidar? Kuma yanzu kwatsam a ga shi ne wai ƙanin mijinta kuma suna zaune a gida ɗaya?
A'a, to sai me? Haramun ne don ta auri wan saurayinta? Kaga, ba na so wannan maganar a ji ta a bakinka. Ka bar shi a ranka yadda na gaya maka.
Mama, tun da kika ce haka to tabbas akwai wani abu da kika sani akan wannan lamarin.
Na sani, amma ba na son sake yin wannan maganar. Idan ka gama abin da kake ka kamo hanya ka taho.
Mun yi sallama, amma dai ko jakata ban ɗauko ba, dole sai na koma gidan na sake shirya sai in taho.
To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kawo ka lafiya.
Amin summa amin Umma.
Haidar, har yanzu mun kasa samun amsar tambayar mu. Wai ta ya aka yi muka kasance a gado ɗaya? Kuma ta ya aka yi Habib ya san muna ɗaki ɗaya har ya zo ya ritsa mu a gado ɗaya ba tare da lokacin tashinsa daga gurin aiki ya yi ba?
Na yi wa kaina wannan tambayar ya fi so 100. To amma abin da ya sa da ɗan dakata, ina so mu fita daga cikin wannan tashin hankalin da muke ciki tukunna. In ya so daga baya sai mu koma kan wannan damuwa, dole sai mu nemo wannan amsa.
Hanifa, wannan waye?
Ƙanin Habib ne.
Me ya alaƙa ki da wannan?
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan.